Da haka ba za ka yi wa annabi ƙarya ba, baya buƙatar ka mai ƙarya don ka ɗaga shi. Da kuma irin wannan karatun wani malami ya zama matsala. Ya taɓa janabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana kai watsi da ita, magana ƙarya ce. Dalilai ne guda huɗu suke sa ake yin magana. Na farko dai akwai waɗanda yaran wani malami ne da ya ɓarambata ma akan annabi da sahabbai. Malamai suka ringa neman sa su zauna da shi tsawon lokaci ya ƙi yadda. Da ya ƙarshe dai Allah ya sa aka samu wata gwamnati da take kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sa aka tattauna, ya kasa kare kanshi, daga nan aka je kotu. Bawan Allah nan bayan an tattauna da shi an kure shi har ya zo ya ce ya yadda, amma waɗansu suka zugo suka ce kar ya yadda. A lokacin ai hujja ka sallamawa, ba wai ka yadda kai akai ba. To wannan dalilin cewa ya janye din yasa aka je kotu. Ya a kotu ya kasa bawa kansa kariya kuma aka yanke mai hukunci irin hukuncin wanda ya taba daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda aka yi wannan abu, yan ɗariƙarsa da masu bin sa suke dagewa dole a cikin Ahlus sunna sai an samu waɗanda za a ce su ma sun yi irin wannan. Mu ko ba san mu da irin wannan ba. Dan na san labarin Abdul Inyas da abin da ya faɗa game da manzo Allah yana wajen ku, kun sani. A cikin su ne, a cikin su aka samu mutumin da ya ce maulidi ko annabi ya hana sai sun yi. Wannan notorious abin na fact ne, ko a kotu baka buƙatar kai preview wannan, kowa ya sani. Sannan waƙoƙi sun yawo, wani ya zo ringa Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehi ya fi Allah Ubangiji na. Ga irin waƙoƙin afwan afwan ya Barhama da an yi su. A cikin ku ake samun irin wannan. Mu Allah madaukin sarki ya tsarkake mu saboda abin da muka yarda da shi shine Qur'ani da kuma sunna. Qur'ani maganar Allah, sunna kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ba kuskure kuma sunna babu. In dai sunna ta inganta ba kuskure a ciki. Qur'ani ko baka so sai ya inganta ko bai inganta ba. Kana zuwa kace aya ta inganta, daga nan za a gane kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Ba wata aya da bata zaka zo ba ma a faɗar wannan game da aya. Wannan tabbatacciya sai dai a yi samun nasi ko mansukh, ko za a samu mutlaq da za a yi taqyidin sa, ko mujmal da za a yi tafsilin sa, ko wani abu makamancin wannan. Amma dai a ce aya ta inganta, to an san kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Shi Qur'ani gaba ɗayansa mutawatir ne. To cikin su ake samun wannan. To wannan shine dalili na farko, so suke wai ayi ramuwar gayya. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, me yasa wasu suke so ai haka? Wasu ne suke so su yi amfani da dama cewa kamar shi wannan malamin da ake so a tuhuma a baya yana da takun saƙa da wata ƙungiyar siyasa ko kuma da gwamnati a yanzu. Muna gane ha? To da haka bari su yi amfani da wannan damar sa, wato har zuƙo gwamnati ta hau kan wannan malamin, kawai a je a far masa, a ce ai kaza yi kaza yi bayan bai ba. To abu na uku, suna ganin kila shugaban gwamnatin ana raɗe raɗin ɗan ɗariƙa ne, to shi ma bari a haɗa baki da shi, suna son su tunzuro shi ma ce bari a ɗauki mataki. To wannan suna daga cikin dalilan da suka sa. To zargin siyasa, za a iya zargin siyasa. Me dalili? An ga waɗanda 'yan siyasa ne ba a san su da wani ɓangare na addini ba sun fito suna cewa a ɗauki mataki. An ga wani mawaƙi irin ɗan nanaye haka, yana waƙa fim, yana waƙa siyasa, ya fito ya yi waƙa cewa wai a ɗauki mataki, kuma ya yi bidiyo ya ce a ɗauki mataki. To kai mawaƙi mai shigo da kai harka addini? Mawaƙi ne kai, ko mun san ɓangaren da kake. To wannan ya ƙara ƙarfin zargin cewa muna ganin cewa kamar ana son malamin nan sai an ɗora masa laifin da bai yi ba. Haka nake muke zargi. Amma me ya kai mawaƙi ya zo ya yi waƙa? Me yasa lokacin da ake tuhumar wancan malamin da ya taɓa janabin annabi buga kayi waƙa ba? Ko kayi waƙa wannan lokacin ka ce a ɗauki mataki? Me yasa sai wannan da baya shiri da jam'iyyar ku ko kuke ganin sa matsiyi a gwamnatin ku, to sai shi zaka zo kai waƙa ya ɗauki mataki a kansa, amma wancan da laifi ya tabbata a kansa baka sa an ɗauki mataki a kansa ba, baka yi waƙa ba?
Mu yan adam ne, dole mu zargi. Da a ce wancan kayi, wannan ma kai, sai mu ce annabi kake so. Amma tunda wancan ba kai ba da yafi zafi, wanda ya tabbata ma an yi laifin, kotu ta tabbatar da cewa an yi laifin ba kai ba, sai wannan da ake ƙoƙarin a dora mutum abin da bai yi ba, to nan kuma ka zo kai waƙa, kaga dole mu zarge ka. Idan wannan malamin yayi, za mu ce yayi, amma bai yi ba, ba za mu ce yayi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma alhamdulillah, kullum ina faɗa, abin da na fahimta shine gwamnan Kano yana da hankali, yana da basira, sannan yana nufin alkhairi ga al'umma. Sannan na fuskanci ya fara fahimtar cewa amana aka ɗora mai ta al'umma. To ya sani Allah zai tice shi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tunda Allah ya ba annabawa amana, ya ce sai ya tambaye su, kai ma sai ya tambaye ka amana. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa la nas'alanna mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Allah zai manzanni tambaya, zai tambayi ma wanda aka aikawa, kuma zai ba da labari da ilimi. Allah bai kasance baya nan, iya gurin da iliminsa da ganinsa da kuma jinsa, ya san duk abin da aka yi. Abin da mai kira shine gwamna ya adalci. Kuma alhamdulillah, gwamna sai ya tura matsalar zuwa ga shura. Duk da dai shurar babu mutanenmu da yawa a ciki, wanda kuma shurar kamata ya ta zama irin shura ta Malam Ibrahim Shekarau, kowane ɓangare su kawo wakilci, dan an tashi za a yi hukunci a kowa adalci. Akwai mutanenmu a ciki, amma an sa mutanen da suka fi namu yawa. To shura ma muna musu nasiha da su ji tsoron Allah. Wannan ba harkar siyasa bace, dan an yi wancan da yayi laifi ba za ku zo ku ce dole sai an nemo wani ma an ce shi ma yayi laifi ba. To kaga wannan ba daidai ba ne. Abu na huɗu na manta ban faɗa ba, akwai mutanen da suke zargi ne cewa wannan abubuwan ana harzuko su ne dan mai yiwuwa ana son a fito da Abdul Jabbar. To bari a haɗa wannan wutar, wannan zargi ne mutane suke. To akwai wannan zargin. To abin da nake so na ga duka jami'an gwamnati, kuna da dama in haka ne, in gaskiya ne, kuna da dama ku fito da shi, kuma ba abin da za mu ci. Amma dai ku sani Allah ya manzo Allah alƙawarin sai kare shi, ya ce wallahu ya'simuka minan nas, kuma ya ce inna kafainakal mustahzi'in. Da masu ma isgilanci da sauran mutane, in dai suka zo za su yi ma wani abu, to Allah zai ba kariya. Shi sa Ibn Hajar a cikin littafin Ad-Durarul Kamina ya kawo kissa wani banasari yana wa'azi, amma saboda gaba duk wa'azin da zai sai ya bata Annabi sallama, sai ya ambace shi. Wani kare ya fara hajijiya zai zo ya maganin sa, wani ya ce masa ka daina wa'azi kana taɓa annabin musulmi, saboda in kana taɓa shi shine karen ne yake ƙoƙarin zai zo ya maganin ka. Sai ya ce a'a, yana kwance ne ya ga ina wa'azi ina daga hannu, sai ya ɗauka cewa tsokanar sa nake, shine yake dan wannan haniniyar. Da haka bawan Allah sai ya ci gaba. Da haka shi wannan kare ya kwato daga inda yake, ya zo ya hau kan wannan bawan Allah ya kace kace da shi, sannan ya koma inda yake kwanta. To Allah yana da hanyoyin da zai kare shi. Da haka idan ku ba za ku ba shi kariya ba, ku je ku yi abin da kuke so ku yi. In gaskiya ne zargin, ku yi abin da kuke so ku yi. Amma dai ku sani Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Manzo Allah ba wasa ba ne. In mutum yayi ai masa hukunci babu laifi, amma mutum bai yi ba kawai a dage ta ko da ko ha maza ko ha mata ba hook or crook a ce dole sai an ce yayi, wannan ba daidai ba ne. Da haka abu abin da muke kira shine ai adalci. Kunu qawwamina bil qist, ku zama masu adalci. Kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wani gurin wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ku yayya da wani mutum ya sa ba za ku yi adalci ba. Ai abu dan Allah, ai abu dan Allah. Ko muna ganin cewa lallai gwamna akwai nagarta, akwai kirki a tare da shi, kuma na san zai yi abin da ya dace da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Saboda mahimmancin da'awa, hadisi cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Musnad na Imam Ahmad da isnadi sahihi daga Zaid ibn Thabit. An rawaito hadisin ma ta hanya Abdullahi dan Mas'ud da Anas ibn Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce nadara Allahu ra'an sami'a minna hadithan fa hafizahu hatta yuballighahu ghayra.
Manzo sallama ya ce Allah ya haskaka fuskar mutumin nan wanda ya ji hadisi da gare mu, ya haddace shi, ya isar da shi zuwa ga wani. Ibn Taymiyyah a cikin Al-Fatawa, Majmu'ul Fatawa, yake cewa wannan addu'a ta shafi mutane guda uku. Mutum na farko shine wanda kawai ya san hadisi amma kawai mujarradun riwaya, bai san dirayar hadisi ba, bai san fiqhun hadisi ba. Yace wannan abu ta shafe shi, wannan addu'a shi ma Allah zai haska fuskar sa. Kawai da ya san akwai hadisi amma ya inganta bai sani ba, mai hadisi yake koyarwa bai sani ba. Na biyu, mutumin da ya san hadisin, ya san ya inganta ko bai inganta ba, amma bai san fiqhun hadisin ba, shi ma ya shiga. Na uku, mutumin da ya san hadisin, ya san dirayarsa kuma ya san fiqhunsa, shi ma ya shiga. To akan wannan magana ta Ibn Taymiyyah dole ya kasa wannan gardawan da suke karatun Qur'ani. Su ma sun san Qur'ani, kila wasu daga cikin su ba san fassara ba, ba san me aya take koyarwa ba, amma in ka titse su akan kwana kace kaza kake so su karanta ma, za su karanta ma. Bal ma sukan karanta Qur'ani ko ina inda ka san Fatiha, waɗansu daga cikin su sun san shi yadda ya kamata. In dai mai hadisin da hadisi kawai ya sani, bai san diraya ta hadisin ba, bai san fiqhun hadisi ba, ya shiga wannan ayar. To haka gardin ma da ya karatun Qur'ani bai san fassararsa ba, bai san me yake karantarwa ba, to shi ma duk abin da mai Qur'ani yake shiga ciki shi ma zai shiga ciki. Sai dai kowa zai shiga akan gwargwadon ƙwarewarsa da gwargwadon yadda ya koyi al'amuran da suke da alaƙa da Alƙur'ani. Allah shi da mu. Sannan mun kalli muhimmancin da'awa, mun kalli hadisin da ke cikin Muslim, hadisin Abu Huraira a Kitabul Ilmi, Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man da'a ila al-huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'a. Duk wanda ya kira zuwa ga wata shari'a, wannan abin na shari'a ne ka kira aka amsa ma, to Allah zai baka lada. Bayan ladanka na kira, Allah zai baka lada gwargwadon mutanen da suka biyo ka. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Dan an ba mutane lada kuma ba zai hana kai, ba zai sa a tauye naka ladan ba, za a tauye ba. Muna gane ha? Su waɗanda suka biyo ka din, dan an baka wannan ladan, to ba za a tauye nasu ba. Hakan ba zai tauye ladan su ba. Misali, ka kira mutane guda biyar zuwa ga sunnar ashwaki, sai suka amsa, kaga za a baka ladan ka kira su. Su kuma da suka aikata, to za a baka lada gwargwadon su da suka biyo ka din akan wannan sunnar. Wannan kuma zai sa a tauye nasu ladan ba. Allah yana da iko akan wannan. Wa man da'a ila dalalatin, duk wanda ya kira zuwa ga wani bata, kana alaihi min al-ithmi mithlu athami man tabi'a. Duk wanda ya kira zuwa ga wata hanya mummuna ta zunubi, bayan an raba mutane zunubansu, kuma za a baka zunubin kowanne daga cikin su. Kaddara kowanne ya samu goma goma, za a haɗa ma 50 a baka. Kuma wannan ba zai la yanqusu dhalika min athamihim shay'a, wannan ba zai tauye nasu zunubin ba. Idan mun kalli hadisin Muslim ko hadisin Bukhari da Muslim na Jarir ibn Abdullah al-Bajali yake.